Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da buɗe taron saka hannun jari a jihar Jigawa karo na uku. Ƙungiyar matan gwamnonin Arewacin Najeriya ta fara wani yunƙuri na samar da dokoki da za su kawo ƙarshen cin zarafin 'ya'ya mata da ake yi a yankin. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen shiyar Bauchi ta yi barazanar tsunduma cikin yajin aiki. Masu kallon mu, barkanmu da wani lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa. Sunana Hassan Rabiu Bello, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Jigawa tana ƙoƙarin ganin ta ƙara jawo masu saka hannun jari a jihar tare kuma da yin haɗin gwiwa da su ta fuskar tattalin arziki. Daidai lokacin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da taron saka hannun jari na kwana 2 a Dutse. Taron dai an yi shi ne da zummar ganin an nuna wasu daga cikin irin wato damarmakin kasuwanci da ake da su a jihar ta Jigawa da ma yadda za a ƙara bunƙasa su. Wakilin Musa ni Labaran Salisu na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya buɗe taron bunƙasa tattalin arziki da zuba jari na jihar Jigawa a hukumance a gidan gwamnati da ke Dutse, tare da kira ga haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da masu zuba jari domin buɗe sabbin damammaki da haɓaka tattalin arziki. Taron, wanda ya haɗa masu zuba jari na cikin gida da na ƙasashen waje, shugabannin kasuwanci da sauran masu ruwa da tsaki, ana sa ran zai duba damar zuba jari a muhimman fannoni daban-daban na jihar Jigawa. Haka kuma, ana sa ran gwamnatin jihar za ta rattaba hannu a kan yarjejeniyar fahimtar juna da wasu ƙungiyoyin kasuwanci.
From power to agriculture, from solid minerals to the digital economy, we have replaced gatekeeping with partnership, and we have redirected the savings from hard reform toward the things that build a nation, into infrastructure, into human capital, and into support for our most vulnerable citizens.
Gwamna Umar Namadi, yayin da yake gabatar da damar zuba jari da ke akwai a jihar, ya buƙaci masu zuba jari su yi amfani da zaman lafiyar da jihar ke da shi da yankin kasuwanci na kyauta a Maigatari Free Trade Zone da albarkatun da ke da su tare da kyakkyawar mu'amalar al'ummar jihar. Ya bayyana taron a matsayin wani babban mataki na jawo zuba jari mai ɗorewa da samar da ayyukan yi.
I commend the Federal Government of Nigeria under the Renewed Hope Agenda of Mr. President, President Bola Ahmed Tinubu GCFR, for its focus on economic reforms, food security, energy transition, enterprise development, as well as job creation.
Mataimakin shugaban ƙasa da Gwamna Namadi tare da sauran masu ruwa da tsaki sun bayyana ƙwarin gwiwarsu cewa taron zai ƙarfafa haɗin gwiwar gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu, ya inganta bunƙasa masana'antu, tare da buɗe sabon babi a ajandar sauya fasalin tattalin arzikin jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Ministan ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na ƙasa Muhammad Idris ya bayyana cewa kimanin naira biliyan 111 ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta saki domin fara gudanar da aikin hanya mai kilomita 700 wadda ta tashi daga Akwanga zuwa garin Jos na jihar Plateau. Ministan ya bayyana cewa wannan kuɗaɗe da aka saki 'yan manuniya ce da ke nuni da yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara wajen samar da ayyukan raya ƙasa a wato a zangonsa na farko na gwamnati. Ministan ya kuma ƙara da cewa wannan na ɗaya daga cikin ayyuka da dama da za a iya shaidawa waɗanda aka ƙaddamar da ayyukansu, musamman ma ayyukan hanyoyi da ake gudanarwa a faɗin ƙasar nan wanda tuni aka fara kammala wasu.
Ga hanya an buɗe maku, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi san bai hanya ana ta bi. Don Allah a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a goya ma shugabanni baya domin su samu nasara. Kuna da wadada, yana da ƙarfi, yana da jini, yana kuma da niyyar ya maku aiki.
A nan kuma ministan tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa ya yi wani taro na haɗin na wato na manya-manya da kuma jigajigai da suka fito daga ɓangaren albarkatun man fetur da kuma iskar gas a A wata bariki da ke garin Fatakwal na jihar Rivers. Wannan taro dai da aka kira an yi shi ne da zummar ganin an ƙara wato tsaurara tsaro a ɓangaren na albarkatun man fetur da kuma iskar gas a wani shiri da aka yi wa suna ko kuma laƙabi da Operation Delta Safe. Wannan dai na ɗaya daga cikin da ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi na ganin ta ƙara inganta harkokin tsaro da ma shawo kan matsaloli da ake fuskanta, musamman ma a wannan ɓangare na albarkatun man fetur da kuma iskar gas, ta yadda hakan zai taimaka wajen ƙara bunƙasa tattalin arziki da ma samar da zaman lafiya a sassa daban-daban.
Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya jaddada mahimmancin ƙara haɗin kai tsakanin rundunar soji, sauran hukumomin tsaro da kamfanoni da ke kula da harkokin man fetur. Ya ce akwai buƙatar inganta musayar bayanan sirri, ƙarfafa aiki tare, da kuma gaggauta ɗaukar matakan haɗin gwiwa domin magance barazanar tsaro da ke shafar harkar mai da kayayyakin man fetur. A yayin taron, mahalartan sun tattauna kan yadda za a inganta tsarin tsaro da ake amfani da shi a yanzu, tare da nemo mafita ga matsaloli da ke ci gaba da addabar ɓangaren man fetur. Sun bayyana cewa rashin amincewa da tsarin aiki na hukuma da zai tsara yadda kamfanonin bututun mai, rundunar Operation Delta Safe da sauran hukumomin tsaro za su yi aiki tare na haifar da tangarɗa da jinkiri wajen gudanar da ayyuka. A halin yanzu an bayyana wasu ƙalubale da suka haɗa da matsaloli da ke tasowa daga wasu al'ummomi da ake gudanar da aikin haƙar mai, haɗin kai tsakanin wasu ma'aikata da kuma wasu masu aikata laifi, jinkirin gyaran kayayyaki da suka lalace da kuma rashin tsaron wasu wurare da aka yi watsi da su. A cewarsu, waɗannan matsaloli na ci gaba da baiwa masu satar ɗanyen mai da masu lalata bututun mai damar aikata laifuffukansu. A ƙarshen taron, an ƙara jaddada mahimmancin ci gaba da haɗin gwiwa cikin tsari domin kare muhimman kadarorin makamashi na Najeriya. An kuma yaba wa irin nasarori da rundunar Operation Delta Safe ta samu wajen inganta tsaro a yankin Niger Delta, tare da kira da a ƙara ƙarfafa wannan nasara ta hanyar haɗin kai da kuma kyakkyawar mu'amala tsakanin dukkan masu ruwa da tsaki. Ƙarshen rahoton kenan.
A nan kuma al'ummar garin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna sun ƙaddamar da wasu kwamitoci daban-daban na inganta harkokin zaman lafiya a yankin, domin ganin an ƙara inganta wato zamantakewar al'umma da kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa ta yadda za su shawo kan matsalolin tsaro da ake fuskanta a yankin.
Yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma a baya ta kawo gagarumin ci gaba wajen inganta tsaro a Birnin Gwari. Sai dai sake ɓullowar wasu matsalolin rashin tsaro ya sa gwamnati, hukumomin tsaro, sarakunan gargajiya da shugabannin al'umma suka gudanar da taron nazari kan harkokin tsaro. Mahalarta taron sun ce da cewa duk da muhimmancin ayyukan jami'an tsaro, samun zaman lafiya mai ɗorewa na buƙatar tattaunawa, sulhu, musayar bayanan sirri da kuma ƙara haɗin kai a tsakanin al'umma. Sarkin Birnin Gwari ya yi kira ga mazauna yankin da su ci gaba da kasancewa cikin haɗin kai tare da ba da goyon baya ga ƙoƙarin samar da zaman lafiya. Haka kuma masu ruwa da tsaki sun ƙudiri aniyar ƙarfafa haɗin gwiwa wajen magance tushen matsalolin rashin tsaro da kuma kare nasarorin da aka samu sakamakon yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma a baya.
Dole ne gwamnati a zanna a gaya za a yi a ga cewa duk wanda ke da makamai hannunsu su kawo saboda a samu zaman lafiya.
Ga mazauna yankin, wannan sabon yunƙurin tattaunawa wata dama ce ta ci gaba da kare nasarorin da aka samu a shirin samar da zaman lafiya. Daga nan Kaduna, Muhammad Isa Aliyu, labaran NTA.
A nan kuma ƙungiyar matan gwamnonin Arewacin Najeriya sun fara wani gangami da kuma kira ga wato majalisun dokoki na yankin da su samar da wata doka da za ta kawo ƙarshen cin zarafin mata da kuma wato ƙalubale da suke fuskanta, musamman mata ɓangaren rayuwa da kuma tattalin arziki, da kuma yadda za a ƙara bunƙasa su.
Wannan kira dai sun faro, wato an fara shi ne daga majalisar dokoki ta jihar Katsina, inda 'yan majalisar suka ba wa wannan ƙungiya tabbacin cewa za su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin sun ƙaddamar da wannan doka a zauren nasu. Wakilin mu Yahaya ya ba mu rahoton cewa uwar gidan gwamnan jihar Katsina, Zulaihat Dikko Radda, ita ce ta jagoranci ƙungiyar ta matan gwamnonin arewacin Najeriya zuwa ga wato zauren majalisar.
Ƙungiyar na ci gaba da ganin ta ƙarfafa hanyoyin da za su taimaka wajen magance cin zarafin mata da 'ya'ya mata tare da bunƙasa damar samun aikin yi tsakanin mata. Sun bayyana cewa idan aka baiwa wannan shiri cikakken goyon baya, zai haifar da gagarumin tsari mai amfani ga iyalai, al'umma da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Katsina ya jaddada cewa ingantaccen shugabanci na buƙatar ƙarfafa tsarin doka da zai tanadar da hukunci kan dukkan nau'o'in cin zarafin mata da 'ya'ya mata. A dalilin haka ne ya sake jaddada ƙudurin majalisar na tabbatar da manufofi da kuma ƙarfafa dokokin da za su kare mata da 'ya'ya mata tare da ƙarfafa shigarsu cikin harkokin bunƙasar tattalin arzikin ƙasa. Kamar yadda muka saurari bayananku, ina mai tabbatar muku da cewa Majalisar Dokokin Jihar Katsina shirye take da ta haɗa hannu da dukkanin masu ruwa da tsaki don ganin cewa an kare haƙƙin mata da 'ya'ya mata da kuma kawo dukkanin ci gaba a rayuwarsu a jihar Katsina. Ziyarar da ƙungiyar matan gwamnonin ta kawo ya ƙare da sabunta alƙawuran ci gaba da kare haƙƙoƙi tare da tsaro da kuma bunƙasa tattalin arzikin mata a faɗin jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Muhammad Yahaya, labaran NTA.
To masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku yana gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin mu ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonni, sai ku dakace mu.
Banki zai ce sarkin shi da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
A ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka, ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Na ce lokacin da ya fara shaye-shayen nan, kun je kun faɗa ma principal ɗin makaranta kayan ku kawo shi nan? Sai suka ce ai principal ɗin ma yana shan wiwi.
Al'amura na faruwa a ko'ina a faɗin duniya.
Amma idan ka kalli abin, sai ka rasa gano cewa daga ina abin yake, ta ina kuma ake farawa.
Hakkin 'yan jarida ne su kawo muku wa'innan al'amura.
Ko da yaushe ana ganin cewa Iran tana da wani tasiri akan waɗannan ƙungiyoyin. Ita kuma Amerika a ko da yaushe duk wani abu da ya shafi Isra'ila tsaye take a kai.
Idan ka duba duk abin da duk inda ka ga Amerika tana shi, to da biyu wanda ke wuri da
Su yi muku fashin baƙi domin ku faɗaka ku amfana.
Abubuwan da suke tsoro su gane cewa ba shi a cikin dokar.
Dan akwai abubuwa da mutane suke ganin kamar za a tatse su ne.
Ku kasance da shirin Zauren 'Yan Jarida a wannan tashar, a wannan ranar, a wayannan lokutan.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Najeriya ta karɓi wasu mutane guda shida da aka dawo da su daga ƙasar Cote d'Ivoire bayan tsare su da aka yi na wani lokaci. Gwamnatin tarayya dai ta yi Allah wadai da yadda matasa suke wato yunƙurin tafiye-tafiye zuwa wasu ƙasashe ba bisa ƙa'ida ba. Ministan ma'aikatar harkokin ƙasashen waje Bianca Odumegwu Ojukwu ta bayyana rashin jin daɗinta dangane da wannan al'amari da ya faru bayan da ta karɓi 'yan Najeriya matasa guda biyar waɗanda aka tsare su a ƙasar na tsawon watanni 10. Ga ci gaban rahoton.
Su mutane sun so su yi zalunci na Allah na ya ƙwace mu da addu'a.
Aliyu Malami, ɗan Najeriya daga jihar Sokoto, na ɗaya daga cikin mutane shida da aka tsare a ƙasar Cote d'Ivoire. Biyar daga cikinsu sun dawo da rai yayin da mutum ɗaya ya rasu. Aliyu ya ce sun saba zuwa ƙasar domin kasuwanci, amma a wannan karo an kama su tun watan Oktoban shekara ta 2025 bisa zargin leƙen asiri. Ya ce an ƙwace wayoyinsu kuma ba a sake su ba. Ministan harkokin wajen Najeriya ta tarbi waɗanda suka dawo gida, ta kuma shawarci 'yan Najeriya da su tabbata sun samu cikakkun takardun tafiya kafin su je wata ƙasa neman aiki ko kasuwanci. A halin da ake ciki, an riga an binne marigayi Usama Murtala mai shekaru 24 a wajen birnin Abidjan bisa koyarwar addinin Musulunci. Aliyu ya ce iyalan marigayin sun shirya tarbansa saboda suna tsammanin zai dawo gida lafiya, amma sai aka sanar da su cewa ya rasu a lokacin da ake shirin sakin shi. Gwamnatin tarayya ta jajanta wa iyalan marigayin tare da alkawarin ci gaba da tattaunawa da hukumomin Cote d'Ivoire domin gano yadda aka tsare shi kuma aka sake shi kana daga bisani ya rasu. Waɗanda suka dawo sun gode wa gwamnatin tarayya bisa ƙoƙari da ta yi wajen dawo da su gida. Sun ce wannan ya zama darasi ga 'yan Najeriya kan haɗarin tafiya ƙasashen waje ba tare da cikakkun takardu ba. Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jihar Bauchi ta yi wata magana da kakkausar murya inda ta bayyana rashin jin daɗinta dangane da yadda ƙungiyar wato jami'o'in jihar Gombe da kuma jami'ar mallakar jihar Plateau suka ƙi zartar da wato yarjejeniyar nan ta shekara ta 2024 tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar ta ASUU a jami'o'in guda biyu. Ƙungiyar dai ta yi gargaɗin cewa idan ba a zartar da waɗannan yarjejeniyoyi ba, za ta tsunduma cikin yajin aiki. Wakilinmu Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Batutuwa da suka shafi aiwatar da yarjejeniyar shekarar 2024 tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i na Najeriya su suka mamaye taron manema labarai da ƙungiyar ASUU shiyar Bauchi ta gudanar a Gombe. Ƙungiyar ta ce binciken da ta gudanar kan yadda ake aiwatar da yarjejeniyar ya nuna cewa duk da cewa wasu jami'o'in sun cika ƙa'idojin yarjejeniyar, amma Jami'ar Jihar Gombe da Jami'ar Jihar Filato har yanzu ba su aiwatar da tanade-tanaden yarjejeniyar ba. Shugaban sashe na shiyar Bauchi na ƙungiyar malaman ASUU, Comrade Timothy Akunamu, ya nuna damuwa kan yadda walwalar malaman jami'o'i ke ci gaba da taɓarɓarewa, yana mai cewa hakan na zama barazana ga zaman lafiya a harkokin ƙwadago da kuma ingancin ilimi.
Kashi 35 da 25 da aka ƙara albashi na malaman jami'a, shi ma na wannan jami'ar ba a warware shi ba, ya taru. Sannan akwai kuma ƙarin aiki da ma'aikata suke yi wanda ake kiran shi N academic allowance tun daga shekara ta 2020 zuwa 2024 wanda ya taru, shi ma ba a warware shi ba. Sannan akwai 70,000 mafi ƙarancin albashi, minimum wage, shi ma ba a sa shi ba. Sannan kuma ga wannan agreement ɗin da aka yi wanda yanzu muna wata na shida, mun shiga na bakwai kenan, shi ma ba a yi ba. Nan da kwana 2 kuma za ku ji daga gare mu matakin da za a ɗauka a gaba.
Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatocin jihohin Gombe da Filato da su gaggauta aiwatar da yarjejeniyar tare da magance duk wasu batutuwan da suka rage Domin kaucewa rikicin da ka iya tasowa a jami'o'in guda biyu. Ƙarshen fassarar rahoton kenan. Abubuwa Ɗanjuma Ladan a labaran NTA.
To madalla, a gaida Abu Ubaida. Daga wannan kuma za mu leƙa sashen wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ranchers Bees ta ƙara ƙarfafa tawagarta da ɗaukar Ibrahim Inuwa daga ƙungiyar Kano Pillars domin tunkarar kakar wasa mai zuwa. Ƙungiyar ta bayyana cewa ɗan wasan zai fara sabon babi a Kaduna, inda ake sa ran zai ƙara inganci da gogewa ga tawagar yayin da take shirye-shiryen kakar wasan. A wani ci gaban kuma, Ranchers Bees ta sanar da dawowar fitaccen ɗan wasanta wato Kido zuwa ƙungiyar. Ana sa ran dawowarsa za ta ƙara wa ƙungiyar ƙarfi da zaɓin 'yan wasa yayin da Ranchers Bees ke ci gaba da ƙarfafa tawagarta domin samun kyakkyawan sakamako a kakar wasa mai zuwa. Muhammad Isa Aliyu daga fagen wasanni.
To madalla, sai kuma labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Rukayya Mujahid.
Madalla Hassan Rabiu, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Rukayya Mujahid zan gabatar. Babban kotun ƙungiyar tarayyar Turai EU ta amince da hukuncin tarar fam biliyan 4.1 da aka yi wa kamfanin Google. An ci su wannan tara ne saboda karya dokokin gasar kasuwanci ta hanyar amfani da tsarin bincika bayanai na Android. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kuda.
Kotun Shari'a ta Turai ta yi watsi da ƙoƙari na biyu da kamfanin fasaha na Amurka wato Google ya yi na ɗaukaka ƙara. Suna so a soke tarar da Hukumar Tarayyar Turai ta yi musu tun shekara ta 2018, wadda ita ce tara mafi girma da aka taɓa yi wa wani kamfani a tarihin ƙungiyar. Kotun ta yi watsi da ƙarar da kamfanonin Google da Alphabet suka shigar. Ta haka ne ma kotun ta sake tabbatar da hukuncin tarar da aka yanke musu. Haka kuma gwamnati mai ci a ƙasar Jamus ta cimma yarjejeniya kan gagarumin sauyi da ya shafi haraji, ma'aikata da kuma kuɗaɗen fansho. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa wannan gagarumin sauyi na da nufin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da ke cikin fafutuka. Wannan tsari ya haɗa da rage harajin shiga da ya kai jimillan euro biliyan 10. Za a samu waɗannan kuɗaɗe ne ta hanyar ƙara haraji ga mawadata. Wannan zai sanya kowane iyali marasa ƙarfi su adana kusan euro 600 a kowace shekara. Ƙarshen rahoton kenan.
Iyakan abin da muke ɗauke da su kenan a labaran ƙasashen ƙetaren namu. Hassan, gare ka.
To a gaida Malama Rukayya da labaran ƙasashen waje, sai kuma hasashen masana yanayi don ganin yadda gobe Juma'a za ta kasance. Masu kallon mu, duka duka iya labaran da muke ɗauke kenan da su a wannan lokaci, sai dai kada ku manta a koda yaushe za ku iya samun labaran namu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma YouTube a koda yaushe. Sunana Hassan Rabiu Bello, mu kwana lafiya.